Amma wannan bai isa ya tsoratar da ni ba ko ya hana ni abin da nake so na yi, domin in sun san tarihi na, ni ba matsoraci ba ne, kuma ni ba na shakka, kuma na yi amanna Allah kaɗai subhanahu wa ta'ala in ya ce zai ɗauke ni a cikin saƙon guda zai ɗauke ni. Amma babu wani mahaluki, duk sharrinsa, duk makircinsa, in lokaci na bai ba abin da zai yi da ni. Amma dai ban taɓa ga jahilci da rashin hankali na rayuwa wai ina opposition party ka ce wai ba ni da 'yancin na ba gwamnati shawara kyauta yadda za a gyara matsalolin da suke Najeriya. Sannan wasu daga cikin gwamnatin ko wani abu suna ga kaman ina takura musu, sannan su yi tunanin cewa ok, kila don su nemi su tsorata ni ko su tozarta ni a janye mun jami'an tsaro. Kuma abin da zai baka mamaki a cikin abin da suka faɗa, ni har yanzu ban ga takardar ba. An ce IG ne ya ba da wannan oda ɗin cewa a janye mobile wa aka ba manyan mutane su musu tsaro. Sannan wannan odan har yanzu ne ba a bani ita ba. Kuma abun mamaki, ni am entitled to a bani jami'an tsaro. Na biyu, a siyasance ni fitacce ne a siyasa. Na uku, in ma za ku janye jami'an tsaro a tsarin doka, sai ku rubuta mu, tunda ba bani aka yi, ban nema ba, ko da ban nema ba na dace a bani, ballantana na rubuta wa IG aka bani approval. Sai ku ce mun to wani abu ya taso, wayannan jami'an tsaro da muka baka daga mobile muna so mu janye su, amma za mu kawo maka waɗansu, ko kuma ba za mu baka ba saboda dalili kaza da kaza da kaza. Ai ya kamata a ce a zamanin da muke ciki a yanzu, da kuma police da shekara da shekaru suna hulɗa da al'umma, a ce suna abin da ya dace wajen gaya wa mutane da suke hulɗa da su. Da jami'an tsaro da 'yan siyasa da sauran duk abu ɗaya muke yi, duk ƙasar nan muke ma aiki. So ba su dawo da su ba. Na rubuta musu leta, na san dalili, har yanzu ba su reply ɗina ba. Amma dai na gaya wa duniya cewa ga abin da ya faru. Duk abin da ya faru da ni, so su gwamnati da suka janye mun jami'an tsaro ko iyalina, su za su ma Najeriya bayani. Amma wannan bai isa ya tsoratar da ni ba ko ya hana ni abin da nake so na yi, domin in sun san tarihi na, ni ba matsoraci ba ne, kuma ni ba na shakka, kuma na yi amanna Allah kaɗai subhanahu wa ta'ala in ya ce zai ɗauke ni a cikin saƙon guda zai ɗauke ni. Amma babu wani mahaluki, duk sharrinsa, duk makircinsa, in lokaci na bai ba abin da zai yi da ni, ba abin da zai yi da ni.
Kamar kana ganin cewa janye ma jami'an tsaron yana da alaƙa da siyasa?
Yana alaƙa da siyasa, domin an ce a janye wa kowa, amma ba a janye wa kowan ba. Bisa binciken da muka yi, mutanen da aka ba su nasu still suna tare da su, nawa ne kaɗai aka janye su. So in bai da alaƙa da siyasa, me na a ce nawa ne ni kaɗai aka janye?
Baka samu ka tattauna da IG ka ji gaskiyar me yake faruwa?
IG, lokacin da na je headquarters IG baya nan, amma na yi magana da DIG, suka yi ƙoƙari a gyara abun, ba a gyara ba. Amma dai ina sa rai, ina sa zato, tunda an rubuta musu complain, kila su saurara. Amma ba su saurara ba ma ba wani abu ba ne. Amma dai ina bin doka ne, ina bin process ɗin ne. Amma dai ban taɓa ga jahilci da rashin hankali na rayuwa wai ina opposition party, ba wai ina ruling party ba, ka ce wai ba ni da 'yancin na ba gwamnati shawara kyauta, ba ma biya na suka yi ba, kyauta nake ba su shawara yadda za a gyara matsalolin da suke Najeriya. Sannan wasu daga cikin gwamnatin ko wani abu suna ga kaman ina takura musu, sannan su yi tunanin cewa ok, kila don su nemi su tsorata ni ko su tozarta ni a janye mun jami'an tsaro. Ba su da tarihi ne, ba su da tarihi, domin marigayi Abacha, Allah masa rahama, yana kan kujerar mulkin nan ya rasu. Ba wanda ya sai ɗau ran Abacha banda Allah, yana kan kujerar mulki kuma na soja. So ta ya za a ce wani ya zo yana bugan ƙirji, ba wanda ya isa, muna da mulki, za mu taka, za mu karya, ba wanda ya isa ya ce zai ja da mu? Kai waye? Kai waye da za ka ce ba mai ja da kai? In wani bai ja da kai ba, Allah zai ja da kai. Allah ya ɗauki mutum yana kan kujerar mulki, ballantana kana kai kana ihun banza, kana ce za ka you cut off people, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Kai awa yaushe ma aka yi ka?